Da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an kashe jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei yayin wasu hare-hare da Amurka da Isra'ila suka kai jiya Asabar. Tuni kuma masana suka fara tsokaci akan kisan nasa.
Shi matsayin Ayatollah a Iran ya fi ƙarfin shugaban ƙasa. Cewa an kashe shi a hari da sauran manyan jami'ai, wannan babban abu ne wanda zai sabbaba wato babban gibi a tsari na shugabanci na ƙasar.
To za ku ji martanin duniya akan wannan batu. A Najeriya manoma da dama na ta bayyana fargaba dangane da yiwuwar yin noman rani da na damuna a bana, har ma suna cewa akwai yiwuwar rage yawan noman da za su yi.
Kashi 50 zuwa 60 ko zuwa 70 ma ba su shiga noman rani ba bana kamar wanda aka yi na bara da shekarun baya. Manoma yawancinsu suna cewa ba za su koma noma ba, wasu kuma suna cewa za su rage noman da suka yi. Abincin da manoma suka noma yana hannunsu, ba a samu yayi kasuwa yayi daraja ba.
Har wa yau a Najeriya za ku ji yadda 'yan ƙasar ke kokawa saboda ƙarin farashin kuɗin simintin da aka samu. To muna tafa da dukkan waɗannan a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. An kashe jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei yayin wasu hare-hare da Amurka da Isra'ila suka kai jiya Asabar. Sa'o'i bayan shugaba Trump ya wallafa sanarwar a shafukan sada zumunta, kafofin watsa labaran gwamnati a Iran sun tabbatar da cewa ya mutu.
He took over the role in 1989 following the death of Ayatollah Khomeini.
Wakiliyar BBC ta ce ya karɓi ragamar ƙasar ne a 1989 bayan mutuwar Ayatollah Khomeini, wanda shine ya assasa Jamhuriyar Musulunci ta Iran kamar yadda aka santa a yanzu. Baya ga Khamenei ɗin, Tehran ta ce an kashe kwamandan dakarun juyin juya halin ƙasar Janar Muhammad Pakpour da kuma shugaban majalisar tsaron ƙasar Ali Shamkhani. Shugaba Donald Trump ya shaida wa kafar watsa labaran CBS cewa kashe mutanen na nufin a yanzu za a samu mafita ta diflomasiyya cikin sauƙi. Gidan talabijin ɗin ƙasar ya ce shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian da alƙalin alƙalan ƙasar Ghulam Hussein Mohseni Ejei ne za su jagoranci shugabancin riƙon ƙwarya. To rundunar juyin juya halin Iran ɗin ta lashe takobin cewa Isra'ila da Amurka za su ɗanɗana kudarsu sakamakon kai hari ƙasar. Bayanai na cewa jim kaɗan da tabbatar da rasuwar jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei, Iran ɗin ta kai hari mafi tsanani kan sansanonin sojin ƙasashen. Kimanin mutane 21 ne aka tabbatar da sun jikkata a hari na baya-bayan nan na makami mai linzami da Iran ta kai kan Isra'ila. Iran ta ce ko da yake Amurka da Isra'ila ne suka soma yaƙin, ita ce kaɗai za ta kawo ƙarshen shi. Yanzu haka dai ƙasar ta kai hari kan dukkan ƙasashen Gabas ta Tsakiya da ke da sansanonin sojin Amurka a cikinsu. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadai da mummunan harin sojin da Amurka da Isra'ila suka kai kan Iran da kuma harin da Iran ɗin ta kai kan wasu ƙasashen yankin. Ya yi kira ga dukkan ƙasashe mambobin majalisar su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin daƙile yankin daga faɗawa cikin matsala. Jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Mike Waltz ya shaidawa taron cewa gwamnatin Iran ta dagula duniya da gangan da ganganci. Wakilin Isra'ila Danny Danon ya ce Isra'ilar za ta ci gaba da kai hari kan shugabannin Iran, yayin da jakadan Iran Amir Said Iravani ya ce Iran za ta ci gaba da kai hari dukkan wani sansani ko wata mafakar dakarun Amurka a yankin. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni na cewa mutum guda ya mutu, wasu bakwai sun jikkata sakamakon wani makami mai linzami da aka harba filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa da ke Abu Dhabi. Bayanai sun ce mutumin ɗan Asiya ne. Hukumomin filin jirgin sun yi kira ga jama'a su guji yaɗa jita-jita. To an ji ƙarar fashewar abubuwa da dama a babban birnin Afghanistan, Kabul. Daga bisani an ji ƙarar harbe-harben bindiga yayin da fada tsakanin Afghanistan da kuma Pakistan ya shiga kwana na huɗu. Ba a fayyace ko an samu asarar rayuka ba.
A spokesperson for the Taliban said Afghan forces had targeted
Wakilin BBC ya ce wani kakakin gwamnatin Taliban ya ce sojojin Afghanistan sun kakkaɓo wani jirgin saman Pakistan a birnin Kabul. Ministan watsa labaran Pakistan Attaullah Tarar ya ce a ranar Asabar jiya kenan an kashe mayaƙan Taliban sama da 330 a Afghanistan.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuma da yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, gwamnatin Iran ta tabbatar da mutuwar Ayatollah Ali Khamenei banarwar farko da shugaba Donald Trump ya yi dangane da kisan jagoran addinin a hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai sassan ƙasar. Iran ta kuma sanar da mutuwar babban kwamandan rundunar juyin juya hali Janar Muhammad Pakpour da kuma shugaban majalisar tsaron ƙasar a har-haren na Amurka. Ga Awwal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Majalisar Ƙoli ta tsaron ƙasar Iran ce ta tabbatar da mutuwar jagoran addinin ƙasar sakamakon hare-haren Amurka da Isra'ila. Sanarwar da aka karanta a kafar yada labaran ƙasar ta ce an kashe Ayatullahi ne da safiyar Asabar a ofishinsa. Iran ta ce shahadarsa za ta kasance mafaran abin da ta kira yaƙi da azzalumai. Tun da farko kafar yada labaran ƙasar ta tabbatar da mutuwar 'yar jagoran addinin da surukinsa da kuma jika a hare-haren na Amurka da Isra'ila. Kafar talabijin ta Iran ta bayar da sanarwar kwanaki 40 na zaman makoki a ƙasar da kwana 7 na hutu. Ƙasar ta sanar da cewa shugaban ƙasa da kuma alƙalin alƙalai ne za su jagoranci naɗa sabon jagoran addinin Iran. Tun a jiya Asabar ne Iran ta yi lugudan bama-bamai a Isra'ila da wasu ƙasashen Larabawa da niyyar farwa sansanonin sojin Amurka bayan har-haren na Amurka da Isra'ila. A wani zaman gaggawa da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gudanar a ranar Asabar, Sakatare janar na Majalisar Antonio Guterres ya Allah wadda da hare-haren na Amurka da Isra'ila da kuma waɗanda Iran ta kai sassan yankin Gabas ta Tsakiya, ya kuma yi gargaɗi kan barazanar ɓarkewar yaƙi a yankin. Donald Trump dai ya ce nasarar hare-haren na Amurka na nufin sauƙin samun mafita ta hanyar diflomasiyya.
Rahoton da Awwal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To dangane da wannan batu, Awwal Ahmad Janyau ɗin ya nemi jin ta bakin Muhammad Qaddam Siddiq Isa, mai sharhi kan harkokin Gabas ta Tsakiya, wanda yanzu haka yana haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda ya shaida mashi yadda yake kallon lamarin.
Wannan babban abu ne sosai kuwa, sosai kuwa, duk da cewa ba shi kaɗai ne babba da ya mutu ba a harin, amma kuma kasancewa shi ne shugaba, shi matsayin Ayatollah a Iran ya fi ƙarfin shugaban ƙasa, gaba yake da shugaban ƙasa. Cewa an kashe shi a hari kuma tare da shugaban sojojin hukumar soja ta juyin juya hali da shugaban hukumar leƙen asiri ta ƙasa da sauran manyan jami'ai. Wannan babban abu ne wanda zai sabbaba wato babban gibi a tsari na shugabanci na ƙasar, domin duk da an ba da sanarwa cewa kama alkalin alkalai da shugaban ƙasar da wasu haka za su ci gaba da jan ragamar ƙasar zuwa wani lokaci, kasancewar shi wannan mukamin wani mukami ne da yake da alaƙa da addini a ƙasar, ba wai siyasa ba. Cewa ba wani akan wannan mukamin ba ƙaramin ƙalubale ba ne da yanzu ƙasar take kai a yanzu. Ya danganta da yadda ta iya tafiyar da shi giɓin da ya faru domin kaucewa abin da ita Amurka da Isra'ila misali suke fata. Su fatansu shine a wannan tsakanin wannan giɓin da aka samu ya haifar da kamar a ce wata tarzoma haka, domin ƙarar sun faɗa cewa manufarsu a wannan karan shine kawo ƙarshen tsarin gwamnatin juyin juya hali na Iran.
To ya kuke kallon tasirin hakan?
To duk da ya yi sauri yanzu a faɗi irin tasirin da hakan zai yi a siyasance, ya danganta daga nan zuwa awanni zuwa rana a ga abubuwan da suke iya bayyanuwa domin a iya fahimtar iya tasirin da hakan zai iya yi a giɓin da isamar na siyasa a ƙasar.
Kamar yanzu ita Iran, me kake ganin wato zai biyo baya daga ɓangarenta?
To dama tun a jiya gaskiya da ta fara wannan kamar a ce irin harba bama-bamai da rokoki a ƙasashen da suke gewaye da gurin.
Yanayin wannan hare-haren da suka dinga kaiwa kamar kan mai uwa da wabi a ƙasashen da suke gewaye da yankin ya nuna cewa akwai wani abu babba da ya faru wanda yake da watakil gaskiyar abin da ake zargi. To yanzu ma kuma bayan su da kansu sun tabbatar da wannan abin da ya faru, suna ci gaba da barazanar cewa za su ci gaba da kai irin wannan hare-haren.
Yanzu me za a ce makomar yankin zai kasance?
To makoma ga ta nan, da dama yanki ne wanda ya daɗe a cikin halin zaman ɗarɗar. Ya danganta da kamar yadda na faɗa nan gaba a ga me haka zai haifar. Domin bayan kasancewa Iran babbar ƙasa ce a yankin, tana da kuma magoya baya kamar ka ce ƙungiyoyin da take ɗaukan nauyinsu waɗanda suke ƙasashe, waɗanda take ba su umarni, wanda lalle za su iya yin tasiri a zaman lafiyar yankin idan suka ga a halin da take ciki ko kuma in ta ba su umarnin ɗaukan matakin da take so su ɗauka domin taya ta kama a ce yaƙin ko da abu mai kama da haka.
Muhammad Kaddam Sadiq Isa kenan mai sharhi kan harkokin Gabas ta Tsakiya. To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labari a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, har ma da sanin kowane ne Khamenei ɗin. Idan muka je Najeriya, manoma da dama na ta bayyana fargabar cewa ba za su iya yin noman rani da na damuna a bana ba, wasu kuma na cewa za su rage yawan noman da za su yi. Hakan dai ya biyo bayan ɗimbin matsalolin da suka haddasa wa manoma asara a damunar da ta gabata, kamar tsadar kayan aikin gona irin su taki da iri da maganin feshi da dai sauransu, da kuma karyewar da farashin kayan amfanin gonan ya yi. Honorable Muhammad Magaji Gettado shine shugaban ƙungiyar manoman Najeriya ta AFAN, ya kuma yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Ko da zaman da muka yi a cikin kwana ɗaya biyun nan a nan Abuja, akwai bayanai da muka samu daga membobinmu, musamman da muka sa yanzu a nemo mana bayanai waɗanda suka shiga noman rani bana. Wato mun fahimci cewa kashi 50 zuwa 60 ko zuwa 70 ma ba su shiga noman rani ba bana kamar wanda aka yi na bara da shekarun baya. Na biyu, report ɗin da muke da shi bayan da muka samu shine manoma yawancinsu suna cewa ba za su koma noma ba, wasu kuma suna cewa za su rage noman da suka yi.
To ya zuwa yanzu kun fahimci dalilan da suka sa manoma ke ta bayyana fargabar ba za su yi noma ba a daminar banan?
To na farko dalilan nan bayyanannu ne, Abdulsalam. To amma babban abu da muka fahimta shine tsadan kayan noma irin su taki da iri da maganin feshi da kuma lebo kansa, wato kuɗin aikin kansa, da kuma faɗuwan kayan manoma, kayan amfanin gonansu, faɗuwansa farashinsa ga a ƙasa warwas, alhali kuma kayan noman kuma ya ƙara kuɗi. Da in ka sai da masaranka, misali masara buhu ɗaya, za ka sai takin ka buhu 2, hankalinka a kwance. Ka sai da masaranka buhu 6, ka je ka sai takin ka buhu 12, ka je ka yi noma. To wannan karon ya zama sai ka sai da masara buhu 2 kamin ka je ka samu takin buhu 1 mai kyau. Kayan yana nan, abincin da manoma suka noma yana hannunsu, ba a samu yayi kasuwa yayi daraja ba. To sai ka ji mutum ya ce shi ma zai ajiye kuɗin sai an yi noma shi ma ya saya ya ci, ya fi masa akan ya ce zai shiga noma. Wani kuma yana son ya noman, amma abin da zai sayar din ya masa noman ba zai yi ba, in ya sayar ma ba zai masa noman da ya kamata ba. Wannan shine dalilin da muka fahimta.
Shin wace illa rashi ko koma bayan noma a daminar bana zai iya haifarwa?
Na farko dai rasa aikin yi, domin noman nan yana ba da aikin yi kashi 65 zuwa 70 da wani abu a Najeriya. Illa na biyu, abincin da ake da shi a ƙasa zai ragu, sai ga cewa ya zo kuma ya tsada, sai a shiga wayyo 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 kuma da ba shi ne fatanmu ba a wannan ƙasa tamu.
To idan haka ne, ina mafita?
To mafita na farko mun faɗa gwamnati, muna kuma roƙon gwamnatoci, kuma ina ganin kamar idan Allah ya taimake mu dace za su ɗauki layin yin wannan. Na farko dai a sama wa manoma kayan noma da taki da iri da maganin feshi a farashi mai sauƙi sosai, kuma kada a jira cewa sai watan 6, watan 7, watan 8, a taimaka wannan abun ya wakana a yanzu. Kuma abin da muke gani, gwamnatin tarayya su zanna da kamfanonin takin nan ba musu wata ƙofa yadda za su zabge farashi da kashi 50 ko 60 ko 70, layi ɗaya kenan ɓangaren kasuwa. Na biyu, gwamnatocin jihohi su ba wa manoma bashin takin ma gaba ɗayansa da kayan noman ma gaba ɗayansa, a ce su biya bayan shekara ɗaya. Sannan amfanin gonan da ke hannun manoma a yanzu, gwamnatin tarayya da ta jihohi su saye shi a hannun manoma, amma ba saye mai tsada ba.
Yanda ba zai jawo abincin ya tsada ba kuma zai fi ƙarfin al'umma. A shi daidai ruwa daidai gari, yanda su manoma bai kuka ba, mai sai bai kuka ba. Sannan duk 'yan siyasar mu da suke bawa al'umma kayan empowerment da sauransu, muna so wannan karon su mai da hankalinsu akan kayan noma zalla da taki da iri da maganin feshi, su saya manoma su ba su shi a cikin lokaci, kada a jira sai watan 7, watan 8, a ba su daga yanzu zuwa ƙarshen watan 4. Don an yi wannan, muna fatan za a koma noma kamar yadda ake a baya.
Honorable Muhammad Magaji Getta da kenan, shugaban ƙungiyar manoman Najeriya ta AFAN. To a wata mai kama da wannan, masu hada-hadar siminti da masu gini a jihohi da dama na Najeriya na kokawa saboda ƙarin farashin kuɗin simintin da aka samu. Yanzu haka dai ana sayar da buhun siminti ɗaya tsakanin naira 10,500 zuwa naira 11,000 a wasu sassan ƙasar. Wannan ƙarin farashi dai ya shafi fannoni daban-daban, ciki har da 'yan kwangila. Ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
Bayanai na cewa tashin goron zaɓen da simintin ya yi ya shafi waɗanda suke aikin gine-gine da 'yan kwangila da dalalan simintin da kuma masu sana'ar buga bulo a jihohi da dama, ciki har da Kwara da Abuja da Kano da Kaduna da kuma Jigawa da wasu jihohi a arewacin Najeriya. Wannan mutumin da ke sana'ar buga bulo ya ce tashin farashin ya shafi sana'arsa sosai.
Abun ne farashi baya tsayawa lokaci guda. A gan yau za a ci maka da 11,300, wani gefe za a ci maka da 200, wani ci maka 11, wani depend dai. Ka gan kamar mun da muke buga block, ka gan block namu, simintin namu da tsada. Simintin namu, kasan simintin namu ba ɗaya take da wanda ake gina gida da shi ba. Wani lokaci suka biya kuɗin siminti ma bari a kawo maka lokacin da kake so, za ka ga har yaran ka zaka je ka je ma kashe kuɗin ma baka iya kuɗin siminti ba ta iya zuwa ba. Ka san ka samu kuɗi ya kamata ka sai kaya ka tara, amma wani lokacin ka je sai kaya ma ba za ka samu ba. Za a dinga gwalawa can 10, 20, can 30, 40 dai, 50, 100, wani lokaci haka dai, wani lokaci 160 na ka zai samu. Abun gaskiya zai very hard, ba a samu kamar satin da ya shige da nan, gaskiya an sha wuya.
To kamar amma mutane suna sayan bulo ɗin haka sosai ko kuwa ya kasuwar take, kuma sannan ya farashin naku yake yanzu, ya sauya ne ko kuwa?
Kasuwan ma fa, kasuwan ta zama abin da Allah ya yi gaskiya, kasuwan tana wahala yanzu, ba kasuwa sosai gaskiya. Ba kan sai muke siya kamfanin ba. Muka tambaye wurin namu za su ma wai diloli ne. Dila kamar ya ce maka kamfani ne, kasan abubuwa na Najeriya babu garanti. Kowa yana son hau kan kowa, yana son hau dan wansa ne, kowa yana son hau dan wansa ne. Ba tafiya straight gaskiya. Wani in ka samu siminti ba yanzu ka sai ba za su rufe shago shi baka shi ba siminti kuma siminti a shagon. To abin da yake ba mu ciwon kai kan gaskiya.
Shi kuwa wannan dillalin simintin ne kuma yana da masana'antar buga bulo, ya shaida min cewa sun kasa gane ina matsalar take.
Sunana ne Khalil Sani, ina nan ina sai da siminti a nan garin Dutse. Wato gaskiya kawai overnight muke ji, rana ɗaya sai a ce mana kamfani zai ƙara kuɗi, an hana siya, an hana biyan kuɗi a kamfani, a dakata. Daga wannan lokacin sai dai kaga diloli ana ta ƙara kuɗi, ana ta ƙara kuɗi. A yanzu dai gaskiya magana siminti yanzu dai mu dai a nan da muke sayarwa ƙanana 11,000 muke sayar da shi. A yanzu ma haka akwai rahoton cewa a ƙara kuɗi zai kaiwa 12,000, amma dai a yanzu dai har yanzu dai 11,000 mu muke sai da shi gaskiya.
Amma kamar wani irin bayani ake muku na dalilin da yasa ake samun tsada, tunda kana cewa ma a kamfani za ku saka kuɗi ana cewa a dakata, me ake shaida muku, me yake faruwa takamaimai?
To ai babu wani bayani da su masu kamfanukan suke turowa wai ga dalilin da yasa zai ake ƙara kuɗi. Shi dai mun san dai simintin nan in magana dala ce, dala ma dai a ƙasa yanzu kaga saukowa take ba tashi take ba. Sannan yawanci kayukan abubuwan da ake amfani da su ake yin simintin ne wayansu a Najeriya ma suke. Mun kasa gane dalilin da yasa ake ƙara wannan kuɗin gaskiya. Babu kuma wani bayani.
Rahotanni na cewa akwai kamfanonin samar da siminti da dama a Najeriya, kuma duk wanda kake so zaka saya a kasuwa farashin ya shafe shi. Amma babu tabbas ko sun fitar da wata sanarwa game da dalilin da ya sa farashin simintin ke karuwa a kasuwa. Rahotanni sun ambato masana tattalin arziki na cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta shiga wannan al'amari don samun daidaito, don gudun kada abin ya shafi masu sana'o'in da suke da alaƙa da simintin. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a Kanon Najeriya yanzu haka ƙarfe 7 ne saura minti 12. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. A ci gaba da kawo muku labaran da alƙalan gasar Hikaya ta suka ce sun cancanci yabo, a yau za mu kawo muku labarin Kunan Bayan Ludayi wanda Maimuna Sani ga Maraɗi Jamhuriyar Nijar ta rubuta, Badriya Tijjani Kalarawi ta karanta.
Murmushi na saki jin kalaman da mijina Bashir yake feso mini, wani daɗi yana samun matsuguni a zuciyata. Ban ansa masa ba, sai da na tura wa injiniya KB saƙo haɗe da tabbatar masa da Bashir ya buɗe liƙau ɗin da na tura masa. Kafin daga bisani in furta, "Afuwar ranka ya daɗe, akasi aka samu, ba shi zan tura maka ba, amma sake dubawa yanzu." Ina maganar ne haɗe da tura masa liƙau da zai sada shi da kalaman soyayya. Sai na saci kallon shi ta gefen ido kafin in mayar da hankali na ga saƙon da injiniya ya aiko wanda yake tabbatar mini komai zai kammala nan ba da jimawa ba. Nan da nan na fara raya abubuwa da dama a ma'adanar sirrin zuciyata, matuƙar haƙata ta cimma ruwa, kuma burina ya gama tabbatuwa. Ba a jima ba aka buɗe mini sirrin wayar Bashir. Duk wani saƙonsa yakan shigo wayata. Na ci gaba da bibiyar abubuwan da yake yi a wayarsa, da dangin shi ne ko kuwa kasuwancinsa? Kwatsam na wayi gari da rashin ganin walwala a fuskarsa. Na daina ganin shi yana dariya. Da yadda na so ganin dawowar farin ciki a fuskarsa, lamarin ya ci tura. Wai wankan kuturu da sabulu. Na tambaye shi dalili, na tambaye shi dalili, ya fi so shurin masaki, amma magana ɗaya ce, babu komai. Nakan taɓa jikinsa ko zan ji zafi, nan ɗin ma duk dai maganar ɗaya ce. A haka na tsinci hirarsa da mahaifiyarsa ta manhajar WhatsApp, inda yake bayyana mata matsalar da ta kusanto shi ta asarar miliyoyin kuɗi ta akwatin bankinsa. Sosai na shiga tashin hankali jin abin da ya same shi wanda ni kaina ya shafe ni, don abin da ya taɓa ido ba zai bar hanci ba. Ko da na tunkare shi da maganar sai ce mini yayi, "Ki yi haƙuri Fatima, ban san yadda za ki ɗauki lamarin ba, shi yasa na ƙi sanar da ke. Umma ma don ta matsa min lamba ne, ganin walwala ta yi min ƙaranci shi yasa na sanar da ita." Ya faɗa mini cikin rauni don a tunaninsa a wurin Umma na samu labari. Zuciyata ko kaɗan babu daɗi na furta masa, "To yanzu menene abin yi?" Sai ya furta mini, "Kwanan nan baki ɗaya a yawon banki na ƙare, ana dai ci gaba da bincike." Babu ɓata lokaci na nemi shawara a zauren manhajar WhatsApp mai suna ƙasaitattun mata halin da muke ciki. Kasancewa ta mara sirri nakan bayyana rayuwata a midiya. Aka ba mu shawarar kwashe sauran kuɗaɗen da ke cikin asusun bankin. Na sanar masa kuma babu musu ya amince. Kamar yadda na saba kullum ina bibiye da shi, sai kuma na sake tozali da abin da ya tayar da hankalina, inda wannan yake yi masa bayani kan abubuwan da ke sa a yi wa mutum kutse akwai amfani da liƙau barkatai. A cikin misalin liƙau ɗin har da irin wanda na taɓa tura masa domin bibiyar shi. Na shiga tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Lokaci guda na fahimci ni ce silar komai. Sanadin kishi na tare da tallafin midiya na hallaka duniyata ba tare da sanin illar da na yi wa kaina ba. Sai da ruwa ya ƙare wa ɗan kada na fahimci shukar da na yi a idon makwarwa. Kasancewar kishina ya saka ni neman hanyar binciken wayarsa. Daga jin hirar wasu mata a zauren mu na manhajar WhatsApp ana tattauna matsalar binciken wayar miji. Wasu da dama suna faɗin sun yi ƙaurin suna a harkar, wai ba za su zauna baki a sake wata ta ƙwace musu miji ba. Yayin da wasu suka ce ba sa yi domin wayar miji albasa ce, kana yanka kana hawaye. Wasu kuwa cewa suka yi mazajensu ba sa bari su gani domin kaffa kaffa suke da ita. Take wata take cewa ai duk namijin da yake hana matarsa ganin wayarsa to abin zargi ne da akwai abin da yake ɓoyewa. Jin haka ya sa gabana ya faɗi ras, domin kuwa mijina baya ajiye wayarsa a kusa da ni. Lokaci guda zarginsa ya mamaye min zuciya. Da yake muna zaune falo a daidai lokacin da ake tattaunawar, sai aka yi sara daidai kan gaba, domin kuwa an bugo masa waya. Ba kuma tare da ya ɗaga ba ya miƙe tsaye, sai da ya kusan zuwa bakin ƙofar falon sannan ya ɗora ta a kunne haɗe da fita daga cikin falo. Kishi ya turnuƙe ni kamar in fashe da kuka. Ina hangen shi yana magana yana murmushi. Tun daga lokacin na fara bibiyar hanyar da zan bi domin in bincike wayarsa. Sai dai abin ya ci tura, ankwa a hannun kuturu. Dalilin rashin sanin mabuɗin sirrin wayar wanda ya zame mini kamar ƙayar kifi a wuya. Ban yi bori da sanyin gwiwa ba na nemi a koyar da ni karatun bincikar waya. Sai wata take faɗin ai an wuce zamanin bincike, sai dai a bibiye shi ba tare da saninsa ba. Da yake wanda ya faɗa ruwa ko takobi aka miƙa masa miƙa hannu zai iya kama.
Ban yi tunanin komai ba saboda idona ya riga ya rufe da zargi, burina kawai in san abubuwan da ke cikin wayar. Ta bani lambar wani mutumin da zai taimaka mini mai suna Injiniya Kebi. Na neme shi haɗe da faɗa masa abin da nake buƙata. Ya faɗa min kuɗin aikin shi kuma ba tare da ɓata lokaci ba na aika masa. Ya tura min wani liƙau ya ce na tura wa mijina. A cewar Injiniya Kebi, da zarar mijina ya matsa liƙau ɗin to in faɗa masa sai ya ƙara shi sauran aikin. Buƙatarsa kawai ya latsa liƙau ɗin. Bayan na tura Bashir sai ya danna liƙau ɗin, to amma kuma bai fahimta ba kamar yadda ya shaida mini. Ni kuwa dama na gama shirya yaudarar shi. Sai na tura masa wanda na tanadar masa mai ɗauke da kalaman soyayya. Duk da babu abin da ya rage ni da shi, daga ni har iyayena, duk wani gata da mace take buƙata a gidan aure yana yi mini, tun daga gida, cimaka, sutura mai kyau, uwa uba wayar hannu, na kuma zama tauraruwa a cikin dangina. Amma haka ne fatali da wannan gatan na fara bibiyar shi. Na shiga uku na lalace. Na faɗa ina miƙewa tsaye cikin tashin hankali. Da yake ina ɗakina ne a lokacin, ji nake kamar na samu Bashir a ɗakinsa in sanar da shi ni ce Sila. Amma rashin sanin yadda zai ɗauki lamarin ya saka ni fashewa da kuka. Kamar daga sama sai gashi tafi yana tambaya ta abin da ya faru. Amma ina na gagara faɗa mishi wai shiga uku ta kabar sirki. Yana ƙoƙarin magana sai muka ji an turo ƙofa da ƙarfi gadan-gadan maza uku suka shigo suka nufo ni da bindiga, fuskokinsu duk a rufe. Na fara ja da baya, hankali tashe Bashir ya nufo ni domin ya kare ni. A nan suka dake shi haɗe da gurfanar da shi, suna umartar shi da ya ba su kuɗi, ni kuwa in kwaso musu gwalagwalai. Wallahi ba mu da kuɗi, ballantana gwalagwalai. Shi ma haka ya ce musu, amma suka Musa masa. Ɗaya daga cikinsu ya kece da dariya. Haba ƙasaitacciya, su hotunan da kike turo wa mutane wuyan ki rufe da sarƙoƙi a ina kike aro su? Tun muna gane juna, ki fito da su kafin tura ta kai mu bango. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Idan har na canka daidai, mai maganar ya san ni, domin haka ake kira na a zaurenmu na ƙasaitattun mata. Kuma gaskiyarsa nakan tura hotuna na cikin shiga ta alfarma. Ya daka wa Bashir tsawa. Kai! Kai kuma ka fito da kuɗin da ka shigo da su yau, idan ba haka ba zan sare ka. In sari matarka, in nemi kuɗin da kaina, sannan kuma in kunna gidan nan wuta. Kalamansa suka dawo da ni hayyacina.